Bismillahirrahmanirrahim. Allah ne shaida. Babi na huɗu. Umma ko murmushin yaƙe ta yi tare da mayar da ƙwallar da ke son zubo mata. Tafiya Maman Saudat ta yi tare da yaran gida a inda ta musu wanka. Sadda ta dawo har Taslima ta farka ta samu ta gyara jikinta. Kullum Maman Saudat take musu hidima har sai da Taslima ta yi sati ɗaya suka sallame ta. Ta koma gida, sadda ta koma ta iske komai nata a ɗayan ɗakin. Maman Saudat ta mayar mata an gyara shi. Da dare kuma Saudat ke zuwa taya ta kwana. Umma da ke hawaye ta dubi Taslima ta ce, "Ki faɗa min gaskiyar yaran nan, waye ubansu, kin ga a baya ganin kina da ciki ya sa na ɗaga miki ƙafa." Saukowa ta daga kan katifar ta duƙa ta ce, "Umma na wallahi tallahi ban taɓa zina ba. Umma wallahi cikin Anty Tauhida ne." Cikin rashin fahimta Ummar ta dube ta, don haka ta yi mata bayanin komai. Tada ta Umma ta yi tare da faɗin, "Na yarda da ke Taslima, na san ki. Share hawayenki, Allah ya san taimako kika yi kuma zai baki ladar. Zai kuma kawo miki mafita domin shi ne shaidarki. Allah ne shaida, za mu kuma riƙe mata yaranta mu yi musu tarbiyya har iya ƙarshen rayuwarmu. Yanzu ina so cikin kuɗin can a siyo raguna a yanka musu a kuma raɗa musu suna. Don kar mutanen anguwa su fahimci wani abu, sannan ki siyo musu kaya da sauran abubuwan amfani, kin ji? Sannan kin ga muna ta taɓa kuɗin nan, don haka za mu siyo kayan provision mu zuba a shagon gidan nan. Muna juya kuɗin, haka Allah yake son ganin mu kuma mun gode masa a kowane yanayi ya bar mu alhamdulillahi." Shawarar da Umma ta bi duka aka ɗauka. Sun zuba provision, dama duk kusa da su babu shago, sannan suna ta yin koko da ƙosansu. Taslima tana ta kula da yaranta inda suka ci sunan iyayensu Tauhid da Tauhida. Amma tana kiran su uncle, macen kuma anty, namijin shi ne yake kama da marigayiya Tauhida. Macen kuma da babanta Tauhid, kasancewar duk zaman da Taslima ta yi ba su taɓa haɗuwa da Tauhid ba. Hakan ya sa ta kasa gane da wa yarinyar take kama. Saudat kuwa tana matuƙar son yaran, don haka a tare suke renon su. Idan ta ɗauke su sai ta ji suna kuka za ta kai su su sha nono. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin rufin asiri har Allah ya sa ta yaye su. Lokacin babu inda ba sa zuwa, ga wayo da shiga zuciyar jama'a. Haka ta ci gaba da renon su. Har suka kai shekara 3 Maman Saudat ta yi mata hanya aka ɗauke ta Islamiyyar unguwar tana koyarwa. Safe da yamma, da safe ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 12. Tana ma matan aure ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6. Kuma 'yan mata. Sosai ta yi farin jini a ɗalibai suna son karatunta. Domin suna ganewa. A gida take barin anty da uncle gurin Umma suna taya ta zaman shago. Abin ya ci gaba domin har gida matan aure suke samun ta tana ba su shawarwari. Abdul kenan wani kyakkyawan saurayi ne da ke a unguwar, mahaifinsa mai kuɗi ne sosai. Hakan ya sa yake taƙama tun da ya ga Taslima yake son ta. Don haka yau ya shirya ya zo har ƙofar gidansu. Fitowa ta yi ta nufo inda yake zaune saman motarsa. Ta yi sallama ba tare da ya amsa mata ba ya ce, "Hi." Wa'iyyazu billahi, kai kuwa kamar ba musulmi ba zan maka sallama ka mayar min da kalmar Yahudawa? Ko baka san darajar sallama ba ne a Musulunci? Luke ya faɗa tare da ɗaga mata hannu. Ya ce, "Ok, ba wa'azi ki na zo sauraro ba. Ai na san ke malamar Islamiyya ce, ba sai kin min wa'azi zan gane ba." Murmushi ta yi ta ce, "Hadisi ne ingantacce na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa, man ta'allama ilmu sum'atan wa riya faqad halaka. Duk wanda yake neman ilimi don a ji ko don a gani haƙiƙa ya halaka. To ina tabbatar maka ba na cikin halakakkun da hadisin nan yake magana a kansu. Sai dai ka sani har ila yau a wani hadisin yana cewa, kullu ilmu wabalu ala salimihi illa man amala bihi za ta sanya dai nan amala bihi. To sai ta rubuta alamila bihi. So ta yi mistake ne ina ga. Dukkan ilimi rashin kwanciyar hankali ce ga wanda ya yi shi, sai dai ga wanda ya aiki da shi. To ni na yi aiki da shi kuma ya zamar min kwanciyar hankali. Ka ga ina so ka gaggauta faɗa min dalilin da ya kawo ka gurina. Kallon ta ya yi tare da jan tsuki kafin ya ce, "Taimakon ki na zo yi." Ka ga in dai wannan ne ya kawo ka, ka je, na gode, ba na buƙatar taimako a gurin kowa sai gurin Ubangiji. Don haka ka ga tafiyata. Bin ta yi da ido har ta shige cikin gida. Anty ce zaune suna cin tuwo da Umma inda Uncle ya koma gefe yana ta fushi. Dafa sa Taslima ta yi ta ce, "My uncle, me ke faruwa, wa ya taɓa min kai?" Kallon Umma ya yi yana turo baki. Umma ta ce, "A'a, wai ba zai ci tuwo ba, shi indomi zai ci."
Ni kuma na ce to kar ya ci ɗin, shi ne yake ta cika yana hawa kamar biredi. Dariya Taslima ta yi ta ce, "Uncle ɗina ɗan gayu ne ba ya cin tuwo. Oya zo mu je ka ji, zo mu je in faɗa maka wata magana." Kama hannunsa ta yi suka zauna inda su Umma ke cin tuwon. Ta saka hannu tare da fara magana ta ce, "Uncle, kana ji na? Kar ka zama haka ka ji. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yakan jarabce mu da rayuwa iri-iri. Ta wani ta fi ta wani. A kowane hali ka tsinci kanka yana da kyau ka ci gaba da gode wa Ubangiji. Domin ba wai ba ya son ka ba ne, ta iya yiwuwa arzikin da kake so ba alkhairi ba ne a gare ka. Sau tari mu 'yan adam mukan so abu alhalin wannan abun ba alkhairi ba ne. Shi ya sa a ko'ina kuma ko da yaushe na daga cikin ɗabi'ar mutanen kirki ko me ya faru ko kuma suka samu za ka ji sun ce Allah ya tabbatar da alkhairi. To irin waɗannan mutanen tabbas abin koyi ne a rayuwa kuma abin alfahari. Domin suna da tawali'u. Don haka Anty da Uncle yarana ina yi muku nasiha a rayuwa. Duk yadda ta zo muku ku karɓe ta ku yi addu'a sai ku ga komai ya zo muku da sauƙi kun ji. Kuma ku daina kallon wanda ya fi ku a rayuwa, ku rinƙa kallon wanda bai kai ku ba. Sai ku ga kun samu natsuwa kun zauna lafiya. Don haka Uncle buɗe bakinka in baka tuwo ka ji, ka san Umma na ta iya miya har da man shanu. Duk sadda Allah ya hore min zan dafa muku indomi kun ji, amma ba sai kun min maganar ba ni da kaina zan dafa. Buɗe baki ya yi yana fara'a ta fara ba shi tuwon yana ci sosai. Umma ta ji daɗin kalaman Taslima ga yaran nata. A haka ta ba shi tuwo har ya ƙoshi ta kai su suka wanke baki. Suka wuce ɗaki, kayan bacci ta ɗauko ta saka musu sannan ta saka su suka yi addu'a. Ta ɗauki Uncle ta saka shi a cikin katifarsa tare da rage masa net. Sannan ta ja Anty suka kwanta a tasu katifar ta tofe su da addu'a. Tauhid ya dubi Adam ya ce, "Adam, wai ka yi hauka ne da kake zancen ƙara aure?" "No oga, wallahi ina son ƙarawa ne, na fara gajiya da halin yarinyar nan Sadiya." "Haba, in ta magana ɗaya haba." Murmushi Tauhid ya tare da dafa sa ya ce, "Look Adam, in dai mata ne wallahi babu wacce ba ta da matsala. Kowacce tana da irin tata matsalar, kowa haƙuri yake da tasa kamar yacce mu ma mazan haka muke. Don haka ina baka shawara kar ka ce za ka yi wa Sadiya kishiya. Domin kai kana ganin akwai matsala bari ka yi aure to ba haka ya kamata ba. Domin kai baka gyara wannan matsalar ba kuma za ka kwaso wata matsalar ka kawo. Wallahi matsaloli ne za ka ƙaro wa kanka in faɗa maka gaskiya za su hana ka zaman lafiya. Ga raba kan yaranka kai abubuwan da yawa fa." "Oga ai in ba haka ne mata ba ba za ta daina ba, hakan zai sa ta san na damu har na ɗauka mataki." "Bari ka ji Adam, a rayuwa ba a yi wa mace haka. In kana so ta san ka ɗauki mataki wanda ba zai iya cutar da ita matuƙa ba, Adam ka daina cin abincinta, ka daina walwala a gida, ka nuna mata ko da yaushe cikin damuwa kake. Wallahi ni na faɗa maka ita da kanta sai ta rinƙa baka haƙuri tana tambayar ka me ke damunka. Amma ka ce kai kishiya za ka mata to maimakon ta yi nadama ta baka haƙuri wani sabon bala'in za ta tsiro maka da shi. Ko an yi auren za ka ga in ban da tashin hankali babu abin da suke yi. Ai ni maganar gaskiya ma Sadiya tana da saurin yin nadama ko ta yi laifin za ta dinga ba ni haƙuri. In ban yi ba wallahi sam ba ta da walwala. Ga shi tana son dangina ko mamana da ta ji zancen auren ba ta ji daɗi ba. Domin yacce Sadiya ke kula da su. To ka gani ko Adam? Ni dai sa alfarma ce nake nema, mu je gidan ka sanar da ita don tana ganin mutuncinka. Ni fa wallahi ban san ya za ta yi reacting ba ga shi ina son Sadiya. Zaro ido Tauhid ya ce, "Kai tsaya ka ji, duk fa tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Wato mu je mutuncin da take gani na ya dishe, wallahi sai dai ka je zan jira ka a waje. In ka gama ka fito mu je." Shiga ya gidan cikin ɗaure fuska babu kowa sai ita a falo yaran duk sun fita. Zama ya ta ce masa sannu ya amsa, ta tashi da niyyar ɗauko masa ruwa ya ce bar shi na ƙoshi. Zama ta yi fuskarta da damuwa ta ce, don Allah laifin da na yi maka na ce ka yi haƙuri, insha Allah ba zan ƙara ba. Kallonta ya tare da cewa na ji ba wannan ba ina so in faɗa miki zan ƙara aure nan. Da sauri ta ce wallahi baka isa ba. Ba zan zauna baƙin cikin ka ya kashe ni ba. Wai mene maka da kake wulaƙanta ni haka Adam? Na gaji na gaji. Tsuki ya ja ya tashi zai wuce ta riƙo hannunsa ya fuske har ta faɗi ji kake tim. Ta saki kuka amma ko kallonta bai yi ba. Ya nufi ƙofa zai fita daidai nan Tauhid ya shigo cikin ɓacin rai ya zabga wa Adam mari tare da faɗin, "Ka fita daga hankalinka ne Adam, matarka ta faɗi sannan kuma ta saki wannan kukan har ba za ka duba halin da take ciki ba mai yasa?"
Adam kuwa ya kasa magana, ita kuwa tashi ta yi tana jan ƙafarta har ta shige ɗaki. Tauhid ransa ɓace ya fita, Adam ɗin ya biyo sa. Kallon sa ya ce, me yasa mu maza wani lokacin ba ma yi wa matanmu adalci? Ko kaɗan. Yanzu idan uwarka ce babanka ya mata haka, ya za ka ji? To ita ma wannan uwar wani ce. Ina jin haushin namijin da bai iya rarrashin mace ba a rayuwa. Mata rauni ne da su, duk da wani lokacin har da laifinsu, amma kai ma ya kamata ka san abin da ya kamata, haba. So masu saurare, za mu dakata a nan, saboda marubuciyar a nan ta tsaya. Amma idan ta ci gaba za mu kawo shi insha Allah. So za ta ƙarasa ba za ta ƙarasa ba. Mijin Mayya, Fansar Fatalwa, marubuciyar ba ta da lafiya kwana biyu, shi yasa jiya ban kawo shi ba, ba ta da lafiya. Amma ta ce yau insha Allahu za ta yi. So sai shi wannan Allah Ne Shaida. To insha Allahu kasancewar yanzu ake rubuta su, to ba zan ce za ku rinƙa samun su kullum kullum ba, amma dai zan yi ƙoƙari na kawo muku su insha Allah. To sai magana na gaba, akwai wanda na riga na gama karanta su ma already, ina da su a ƙasa. Complete ɗinsu. Akwai Ba Budurwa Ba Ce, akwai A Dalilin Gata. So na gama su complete ɗinsu, amma gaskiya tanadin March ne. Ba na so na kawo muku su. So zan dai ta kawo muku shi wannan Fansar Fatalwa ɗin, Mijin Mayya, da shi wannan Allah Ne Shaida ɗin har zuwa muga an ƙarasa. Mijin Mayya ya kusan ƙarewa. Fansar Fatalwa ma na san tunda an riga an yi bayani shi ma ya kusan ƙarewa. So sai shi wannan dai ba zan ce ya kusan ƙarewa ba kasancewar yanzu muka fara shi. Amma dai insha Allahu zan yi iya bakin ƙoƙarina. Da an kawo insha Allahu zan kawo muku. Na gode sosai. Ina ganin comments ɗinku, ina jin daɗi sosai da sosai fa, sosai irin sosai ɗin nan. To ina godiya sosai, amma kwana biyu wallahi ni dai bana jin daɗi, ban san me yasa ba. Ko labaran ne ba su muku ba, uhum. Ba kwa saurare yanda da ake da ina son yi sa A Dalilin Kishiya da wane ne zan duba an ga ɗan mutum 500 ɗin nan sun ɗan kalla. Jama'a, ina da subscribers 2,000, at least dai ina samun mutum 500 yana kallo a rana in na sanya. Amma da ƙyar nake samun 100, shi ma sai na yi ƙul huwallahu a cikin sallata, na yi addu'a, sannan sai in duba in ga mutum 100 sun duba. Dan Allah ku mun kara. In ba ku kalla ba ai kun ga mutum zai ta aiki kenan, baya cin riba. To Allah dai ya sa mu dace. Sannan tashata ta Mai Daddawa. Ni dai ina ta ƙorafi, kullum cikin ƙorafi nake. Dan Allah dan Annabi ku je ku danna min subscribe. Ni ban ce ku je ku kalli abin da nake sanyawa a ciki ba. Amma dai a danna min subscribe. Ni dai buri na a danna subscribing ɗin shine kawai. Idan na sanya na san ba sai na ce mutum ya je ya kalla ba. Shi da kanshi zai ji yana sha'awa ya je ya kalla. Dan Allah a danna min subscribing a channel ɗita ta Mai Daddawa. Na gode sosai, ga azumi na ta tunkaro mu. To Allah ya sa muna da rabon gani. Allah ya sa mu dace. Ina godiya sosai da sosai. So idan ina ta ganin comment ɗinku na wannan jinin jikina ɗin nan, to ya za a yi? Ni kaina ban sani ba, ƙila marubuciyar mantawa ta yi ko ya aka yi ne, to gaskiya ban sani ba, amma dai bai kamata ya ƙare a nan ba dama. To tun da haka ta ƙarar da abinta, kun ga mu ba mu da ta cewa ba, sai dai mu ce Allah ya sa mu amfana da abin da muka samu. Shi ne kawai, Allah ya sa mu dace. Ina godiya sosai da sosai.